Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Saƙar Gizo. Kashi ne 27. Suna kan magana da mami ne inda Amatu ta iya haɗa wannan sharan, kiran Amatu ya shigo wayan mamu. Da ta ja bugun ƙirjinta ya canza. Da ta ja bugun ƙirjinta sai da ya canza saboda tsanar Amatun da take yi. Yau banda Ammi ta hana ta kam da wallahi har dukan Amatu za ta iya yi. A yanzu idan har tsautsayi ya saka ta ɗauki wayar, ba za ta iya ci gaba da pretending ba. Dole sai Amatu ta gane cewa haushinta take ji. Amince mata take yi ta ɗauki wayar, amma fira ta ƙi, tun ba za ta iya ɗaukar wayar ba ta zage ta ba. A ƙarshe ma sai buɗe WhatsApp ɗinta ta yi, ta danna wa Amatun blocking. Ammi kuwa ita ma sai da ta danne zuciyarta, ita ma ta ɗaga wayar Amatu. Bayan ta sa mami ta sa mata kiran a handsfree. Ita kanta bata sanya akai ta shirya magana da ta mata da suka ji Amatun ta kasa magana ba. Ko da ta ce tana zuwa tare da kashe wayar, mami cewa ta yi, "Na gode Ammi. Ai ni na san cikinta ya ɗori ruwa yanzu, ai gwara a biyo mata ta haka. A yanzu na san hankalinta tashi zai da maganar da na mata. Dole ta neme ki saboda kar ki tona mata asiri." Inda mami ko ta ce, "Ammi, ni dai ba zan ɗauki wayar ta ba. Idan ko ta kwashi kafa ta zo, zan je mata a gaskiya, zan fito na faɗa muku gaskiya kawai. Zan ga yadda za ta yi." Da haka suka ci gaba da maganar, har mami ta kira Hamud, ta labarta masa yadda Ammi ta kwashe da Amatu. Inda Hamud ya ce, amma Ammi ta masa daidai. Dan Allah duk yanda suka yi a faɗa masa. Suna nan a falo suka ji sallamar ta, inda mami ta yi saurin rufe idanta ta juya bayanta. Ammi ko ta amsa sallamar tana ci gaba da bambamin. Ai za ki kukan ki mai dalili. Bari yayin ki ya dawo. Wallahi dukan tsiya zan saka yi miki har sai kin faɗa mana wannan tsinanniyar ƙawar taki da take so ta rushe miki aure. Abdul kansa zan bashi goyon bayan ya kulle ta saboda sharan da ta masa. Ai ba mi miki dole ki aure Abdul. Ba dai kin fasa auren sa ba akan zargi da shara ba? To wallahi sai kin fito mana da wannan ƙawar taki da ta faɗa miki ɗan iska ne, ɗan shaye-shaye. Ami ta ce cikin haɗe rai tare da amsa gaisuwar Amatu da jikinta ke rawa. Da hakan ya saka ta zube a ƙasa ta zauna. Gumi kawai take, kallo ɗaya za ka mutu ka san babu nutsuwa ko ɗaya a tare da ita. Ami ko ta ci gaba da magana tana, Amatu ba dai akan maganar nan kika ɗauko ƙafa kika taho ba. Amatu da ke jin cikinta na ƙara murɗe mata, ta saki marmashin yaƙe tana, wallahi akan haka na zo Ammi, ai hankali na ya tashi. Ai kar hankalin ke wani tashi. Kunya ta muri take so ta yi, dan ba wanda ya mata dole. Tunda na ƙawarta ta bata san za ta aibata Abdul ɗin ba, sai da ta ga an kawo lefanta an sa mata rana. Kuma mami sai ta biye mata. Mun faɗa wa Abdul ɗin halin da ake ciki, shi ma ya ce zai haƙura, amma sai ta faɗa masa wace ce wannan ƙawar tata. Ko ni sai ta faɗa mana, wallahi da kuwa ne bata yi ba. A bi ta a hankali Ammi, a daina tsorata ta. Idan aka dage ta fito da ƙawar ta hankalin ta ƙara tashi zai yi. Ai a share ƙawar ta kawai Ammi, a yi auren. Mami sai a lokacin ta buɗe idanta, tana, ai ƙawar da ta faɗa min ba za ta mun ƙarya ba. Me ribar ta idan ta yi silar fasa aure na? Ribar me za ta ci idan ta masa shara Ammi? Ni dai kawai na fasa auren a maida masa kayansa. Ai za a mayar, amma wallahi tallahi sai kin faɗa mana kowace tsinanniya ce wannan. Ai kina jin dai Abdul ya ce sai inda ƙarfinsa ya ƙare, sai yayi shari'a da kuma wace ce. Ai yarinya baki da hankali? Har wata tsinanniyar ƙawa ce za ta zo ta zuga ki saboda mugunta ta ce kake aure? Ammi ta miƙe tare da nufar ɗaki tana jin dariya na neman su ɓuce mata saboda rawar ɗari da Amatin take yi. Kallo ɗaya za ka mutu ka san ba ta da gaskiya. Ƙarfi da yaji sun zama 'yan drama saboda Amatu. Amatu kuwa tana ganin Ammi ta shige ɗaki, ta riƙa tsalle ta je gaban mami da ta maida idanta ta rufe. Ta riƙo hannunta cikin tashin hankali tare da ƙasa-ƙasa da murya tana, "Mami, dan girman Allah ki ce kin haƙura za ki aure shi. Mami idan kika dage akan ki faɗi gaskiya, kin ga dole za ki faɗa musu wace ce ta faɗa miki. Anta Amatu, ta ya za ki bani shawara na aure ɗan iska, ɗan shaye-shaye? Ni fa na san ba za ki taɓa masa sharri ba. Ba za ki zo kawai dan ba kya so na aure shi ki ƙara masa sharri ba. Ta ya zan aure shi? Mami wataƙila ya shirya yanzu. Lila halinsa na baya na sani, dan Allah mami ki rufa min asiri, ki ce za ki aure shi. Ba na so a matsa miki ki ce ni ce na faɗa miki. Mutunci na zubewa zai yi a wajen Ammi. Yayin ki ma zai iya saki na. Idan ba so yake ki sanadiyar mutuwar aure na ba, dan Allah ki ce kin fasa janyewa. Za ki aure shi a haka kin ji ƙanwata. Ifa ta Amatu ba san taɓa aurensa ba. Ai ba ƙarya yake masa ba. Duk abin da zai faru ya faru. Idan ma bincike su Ammi za su yi don su tabbatar da ɗan iska ne su yi. Ni dai ba zan aure shi ba, ina kan bakana. Amatu da ke tayar gumi da bata san mata ina yake zubo mata ba, ta haɗe hannayenta tana, "Mami, ba na son aure na ya mutu, don girman Allah ki haƙura. Idan aka matsa miki wallahi dole ki ce ni ce. Anta Amatu ki daina damuwa, ba dai kin san ba shari kika masa ba? Ai ko na ce ke ce ba ƙarya kika masa ba, don haka karki wani damu." Daga haka ta miƙe ta bar falon. Amatu ta miƙe don tafi bayanta, Ammi ta fito daga ɗakinta tana ƙwallawa mamin kira. Akan ta dawo yanzu Abdul ya kira ta yana waje. Amatu ji ta kamar ta saki fitsarin da take ta riƙewa.
Inda ta bi bayan mami da gudunta. Idan ta ce bata yi nadamar sharrin da ta kala wa Abdul a wajen mami ba, ta yi ƙarya. Tashin hankalin da ta shiga akan wannan ƙaryar da ta yi, bata shige shi lokacin da Hamud ya gane da kuɗin Binta a wajenta ba. Riƙo mami ta da ke danne zuciyarta wajen ganin bata kwashe Amatin da mari ba. Inda ta ƙara ƙasa da murya tana, "Mami, kina ji? Dan Allah ki yi haƙuri. Ni ban san abubuwa za su zama haka ba. Wallahi da ban faɗa miki ba. Da na ja bakina na yi shiru, abinda tun farko nake gudu kenan na ki faɗa miki. A yanzu kila Abdul ya shiryu. Ki samu su Ammi ki ce masa kin haƙura zaki aure shi, kin ji mami?" An ta Amatu kenan. Ki zaki yadda ki aure wanda yake da mummunan ɗabi'u irin na Abdul? Har fa ana shi aure ake yi saboda mugun halinsa. Ni ba zan aure shi ba. Duk matakin ma da su Ammin za su ɗauka ba zan damu ba su ɗauka. Amma da take jin kamar ta fasa ihu ta tona wa kanta asiri kawai ta ce wa mamin sharar take yi wa Abdul. Ta fara magana tana, "Mami, wani da nake miki saka na faɗa miki gaskiya abin da na sani a kansa. Amma yanzu su Ammi sun ɗauki zafi. Ba wanda ya san ni na faɗa miki maganan nan. Kowa ɗauka yake kawai kice ta miki magana. Kin san Hamud zai iya dukan naki da har zai iya tilasta miki ki faɗa masa inda kika ji maganan nan. Idan kika faɗa masa ni ce, ba za su ji daɗi ba. Kina kallo har yau Hamud ba wani sona yake ba mami. Dan Allah ki yi haƙuri. Insha Allah ma Abdul ya daina duk abin da yake yi. Ki haƙuri ki aure shi a haka. Ba zan ce ke ce kika faɗa min ba, idan tsoron da yake ji kenan ba zan faɗa ba." Amma da yanda ta so mami ta amince akan za ta auri Abdul ɗin. Ita yi. Wanda mamun na ta hakan ne dan ta ko Amatan za ta fito ta faɗa mata gaskiya akan sharar take yi wa Abdul. Amma haka ta dage ta ki faɗa mata sharar take masa, sai cewa take ya shiryu. Test ɗin da Murke ta tura mata akan kar ta bada ƙofar da Amatu za ta gane sun ɗago ta, ya saka ta biyo wa Amatin kawai. Amatu sai ga ta zube akan gwiwarta tana roƙon mami akan daren tsituhuya. Kar ta tona mata asiri, ta rufa mata asiri. Kar ta ce ita ce ta faɗa mata. Mami ko ta ce kar ta damu, ba za ta faɗa ba. Aka ta baro gidan, Amina ta mata ta yin abinci. Tun daga lokacin Amatu ta rasa nutsuwa da kwanciyar hankali. Cikin sati ɗaya ta yi wani irin rama, don kullum a cikin fargaba take ko mami za ta tona mata asiri. Don kullum idan ta kira Ammi don ta gaishe ta, sai da ce mata suna nan zuwa binciken wacce ta zuga mami akan ta fasa auren Abdul. Inda Ammi ma ta ce mata ita ce ma take hana Abdul mal. Da tuni ma sun sa ko mamin ne ya kama saboda ta faɗi wacce ta zuga ta. Amatu ko cikin tashin hankali za ta hau cewa amman ayi auren kawai. Abin magana wannan ƙawan maman. Ƙarfi da yaji ta jefa kanta cikin masifa. Abin da ya fara bata mamaki bai wuce kwanan da Hamud ke yi yanzu a gidanta ba. Rashin cikakken nutsuwa ya saka bata iya ɗauki da murnar kwanan da yake yi. Tsakaninsu ido ne, ko ta gaishe shi baya amsawa, ballantana ya ci abincin da take girka masa kullum babu fashi. Akan idan da zai ɗauko wayarsa ya yi ta hira da budurwarsa yana zuba murmushi. Ko ya shige ɗakinsa ya rufo, haka za ta je yana wayar. Abubuwa haka suka ƙara kwaɓe mata. Ga baƙin cikin soyayyar damu da yake yi da wacce bata san kowa ce ce ba. Don ko kaɗan bata kawo Binta a lissafi, don ta san Ammi ba za ta taɓa ba da goyon bayan ya aure ta ba. Ta faɗa a gabanta ya fa ƙirga, hakan ne ya saka ta ƙara sakin jiki. Gwara ko auren zai ƙara ya auro kuma wace ce da ya auro Bintu. Maganar mami kuma ta faɗi wanda ya zuga ta har yanzu ba a bar shi ba. Dan wani zubin mami kiranta take yi. Ta ce ita fa ta gaji da faɗin da ake mata, ko dai kawai za ta fito ta faɗa akan ita ce ta faɗa mata. Nan Amata za ta ji kamar ta zube don tashin hankali. Haka za ta ta roƙon mami akan kar ta sa a daina ganin mutuncinta, ta rufa mata asiri. A yau tana kwance a ɗaki wajen 10 na dare, ta ji Ahmad na waya a ɗaki yana ƙilƙila dariya. Ko da ta kasa kunne, kalaman soyayya kawai yake yi wa macen da yake waya da ita. Da hakan ya saka wani abu ya tsaya mata a ƙirji. Yanzu haka za ta ƙare rayuwarta kenan da wanda baya ƙaunarta? Ba abin da bata yi na biyayya da jan hankali da kwalliya don ta buge Hamud ba, amma Hamud ko kallo bata ishe shi ba. Hamud tun farko da a ce bai zo ya aure ta ba, da kila a yanzu tana nan ta samu wani mai ƙaunarta ta aura. Amma saboda mugunta Hamud ya zarga mata igiya, kuma ya zo yake wulaƙanta ta. Mikiwa ta yi afsace ta yi ɗakin Hamud, don har lokacin tana ji yana waya. Tura ƙofar ɗakin ta ta shiga, har lokacin zubar da hawaye take. Hamud ko shigo ta ɗakin bai sa ya katse wayar da yake da Bintu ba. Da a duniya iya aikinsa kawai ke ɗauke masa hankali daga kanta. Ba zai iya misalta farin cikin da ya tsinci kansa a ciki da sadakinsa da aka kai gidansa Bintu ba. Kullum ji yake tamkar ya jawo ranar ɗaurin auren kawai ya huta. Ji yake tamkar soyayyar da yake yi wa Bintu a baya duk wasan yara ne. A yanzu ne yake ƙara jin tsananin ƙaunarta. Bintu na da hali da ɗabi'un da ya saka take ƙara siye zuciyarsa. Akan dole yake zaune da Amatun da yake fatan ranar ɗaurin aurensa da Bintu ya sake ta. Dan ba zai taɓa iya adalci a tsakaninsu ba idan har Amatu na zaune a matsayin matarsa ba. Bayan mugayen halayen Amatu, har gobe ta kasa shiga zuciyarsa. Har gobe kan tana chat ɗinta da yayarta Jawahir akan mallake shi da suka so su yi, zuwa maganin sha'awa da suka saka mai ati don kawai ya kwanta da ita.
Bai ga alama Amatu tana ƙoƙarin gane kurakuranta ta yi nadama ba. Dan da Binta ta roƙe shi akan yaban maganar kuɗin, ya so ya saka ta a gaba ta bashi ragowar kuɗin Bintin. Bai katse wayar ba, bai nuna ya san tana tsaye ba. Sai da ta gaji dan kanta ta fara magana cikin ihun kuka tana: "Hamud, me na a rayuwar nan da na cancanci irin wannan ƙiyayyar daga wajenka? Hamud, kar ka manta ba ni na maka dole akan ka zo ka aure ni ba. Ina zaman zama na kai wa iyayena dole akan zaka aure ni kana so na. Har saki sai da na nema a lokacin da aka ɗaura auren. Dan ni na san ba so na kake yi ba. So kake karama abin da Binta ta yi maka a kaina. Ka dage a lokacin kana so na ba dan haka ka aure ni ba. Yanzu mun fi shekara da kai Hamud, ƙiyayya kawai kake nuna min. Duk iya ƙoƙarin da nake yi na ganin na soke duk wani haƙƙin da ke rataye a wuyana. Kai ma ka san ina yi. Amma Hamud, haka kake wulaƙanta ni ina shanyewa. Da a ce baka dage ba a lokacin da Abdul ya fasa aure na, gila a yanzu na samu wani wanda yake ƙaunata ya aure ni. Hamud, kar ka manta duk abin da kake min Allah yana kallon ka. Ina matarka ban ishe ka kallo ba? Daga kuskure ɗaya tak da na aikata na baka haƙuri, amma Hamud kake min irin wannan wulaƙancin. Hamud, ai ba zan hana ka aure ba, amma ya kamata ka ringa min adalci, kana sauke duk wani haƙƙina da yake rataye a wuyanka. A gabana za ka zo ka yi hira da budurwarka ba tare da ka damu da yadda zan ringa ji a zuciyata ba. Haba Hamud, idan aka yi wa ƙanwarka haka za ka ji daɗi? Ni ma fa mutum ce da zuciya a ƙirjina. Hamud kallon Amadu kawai yake yi don ko kashe wayar bai yi ba, Binta na jin duk maganar da take yi. Kashe wayar ya ji Binta ta yi, inda ya ƙara kiran Binta a waya. Don ko a ba zai iya cewa Amadun da yanzu lokaci yake jira ya sauwaƙe mata ba. Yau da tana da hali mai kyau ne ma, sai ya ce ko dan ta dolen da ya aure ta, zai daure ya ci gaba da zama da ita, illa a gaba ya so ta. Amma a wannan gabar da bayan munanan halin da take da shi, kuma ba ƙaunar ta yake ba, dole ya sake ta. Ya so shigo wannan da ta yi furta mata sakinta, sai ta dole ya haƙurin zuwa lokacin da iyayensa suka ce. Gajiya ta yi da koke-kokenta ta fice daga ɗakin, inda ya miƙe ya saki a ƙofar ɗakinsa. Daga ranar ta fita harkarsa, inda suka zuba wa juna ido, ko kai shashin ba ta yi yanzu. Duk wani text ɗin da take tura wa mami na tarfa mata asiri da wayar da take mata, duk mami na faɗa masa. A yanzu fita take yi ba tare da izininsa ba. Duk abin da aka saka wa rana zai zo, a haka aka shiga satin bikin sa Hamud. A ranar wata ƙawarsa Ahmad Mariya ta kira Ahmadin da ke kan hanyar dawowa daga gidan wani malami da aka mata kwatance. Dan zaman hakan ba zai taɓa yiwuwa a gare ta ba. Ta kasa neman saki a wajen Hamud da ta gano ƙaton gidan da kamfani ta bashi. Ba za ta zuba ido tana kallon sa lokaci ɗaya ɗauko aure ba. Dole ta miƙe tsaye wajen taimakawa kanta. Akan dole ta cire kuɗin da take jin zafin fitar su ta ba wa malamin da ya ce ta kwantar da hankalinta zai yi aiki akan Hamud, dole ya ƙaunace ta. Har ga Allah ta so ta haƙura da auren Hamud, sai dai kuɗin da a yanzu take gani a tare da shi ya saka za ta haƙura ta ci gaba da zama da shi har zuwa lokacin da za ta samu a mallake mata shi. Mariya ‘yar ajinsu ta daɗe bata kira ta a waya ba, yadda daga tana ta kiranta ya saka ta ɗaga wayar. Dan a yanzu ita ma baya baya ta da su, dan ba ta so san halin da take ciki a gidan Hamud, bayan irin ƙaryar da take yawan musu akan ƙaunar da Hamud ɗin yake mata. Yadda take ta kira ya saka ta ɗaga waya, sai da suka gaisa kamar yadda suka saba, Mariya ta ce, "Wai kina nufin ba za ki taron komai ba? Ai rashin yin taro shi zai saka ɗauka baƙin ciki ke da auren da zai yi. Kiran ki ne na baki shawara, ki dan haɗa taro ki yi gayya. Kuma dai menene kin fita matsayi tunda ke aka fara aura kafin ita. Shi ma ban san me saka bashi da zuciya ba. Mace ta rabu da kai ta je ta yi auren ta kuma ba kunya sai ya koma mata, kamar ita ce autan mata." Ahmadu cikin ɗaurewar kai da maganar Mariya da bata gane ko ɗaya ba ta ce, "Mariya, wai ƙalau kike kuwa? Wani magana kike yi ne? Waye zai yi aure?" Ahmadu daɗi na da ke rainin hankali. Dama Biba ta ce mana ɓoyewa kike ba kya so a san mijinki ƙara aure zai. Banda abinki Amatu, me ya a cikin mijinki ya ƙara aure? Kin san mazancin duniya baya ɓuya. Ki dakata Mariya, wace irin magana ce kike yi haka? Mijin waye zai yi aure wai? Amatu ta ce gaban da na wani irin faɗuwa. A ba za ki ji mutuwar sarki a bakina ba, ai ban san baki sani ba. Daga haka Mariya ta kashe waya. Amatu da ko ina na cikin ta ke rawa ta ƙara kiran Mariya a waya. Tana ɗauka ta fara magana tana, "Mariya, wallahi ba abin da na sani, kin ji na rantse miki dan Allah faɗa min." Na yi mamaki gaskiya, dan ba wanda bai ji labarin auren Hamud da Binta da za a yi ba. Na yi mamaki da kika ce baki sani ba, ina ga ɓoye miki baya so ki sani. Wace Bintin? Kina nufin Binta Hamud mijina zai aura? A ina kika ji labarin nan? Ki wallahi a gari ba wanda bai san zancen auren ba. Wallahi ni shirin da na yi ki ne ma ya saka na ce bari na kira ki. Na ce kar ki damu da wai zai auro ta. Ki daure ki haɗa taro ta san ba haushi kike ji ba. A yanzu da kawai mu fa blocking ɗin su ta yi. Kin ga ko kawai duk zuwa miki za su yi. Ahmadu kasa magana ta yi, hannu na karkarwa ta kashe wayar. Za ta yadda da magana auren Hamud ɗin, amma batun Binta zai auro bai taso ba. Dan ta san Ammi ba za ta taɓa yadda Mahmud ya auro Binta ba.
Sannan ko a fuska ba su nuna mata Hamud zai yi aure ba. Dan tana yawan kiran Ammi har a lokacin tana gaishe ta, bata taɓa ce mata Hamud zai yi aure ba. Ta san yadda Ammi ke ƙaunarta, idan har auren zai yi ba asaranta za ta bar shi ba. Kuma faɗa mata za ta yi akan Hamud zai yi aure. Hankali a bala'in tashi ta yi hanyar gidan sa Hamud. Dan kwana biyu dai bata je ba, waya kawai suke da Amin tana gaishe ta. Ko sallama bata iya yi ba ta faɗa cikin gidan. Mutane ta ɗan gani a gidan da ta gane kaɗan daga cikinsu ‘'yan uwan sa Hamud ne. A sanin da ta yi yanzu babu magana auren mami. Balle ta ce ko bikinta ne ya zo suka zo. Falon Ami ta shige har lokacin ƙirjinta bai daina bugawa ba. Sai da ta shiga ciki. Ta ga Hamud a zaune. Mami, mahaifin Hamud da Ami sai ƙanansu. Wani irin faɗuwa gabanta ya ƙara yi, jikinta ya ɗauki rawa, don ko kaɗan bata kawo za ta samu Hamud a gidan ba. Bata ma sanya aka yi ta zube a ƙasa ta hau gaishe su ba. Ami ce kawai ta amsa gaisuwar, don mahaifin Hamud haɗe rai yayi. Hamud shi ma ya zuba mata ido yana kallanta. Ahmad kasa magana ta yi, ta ƙara ƙasa da kanta kamar za ta shige. Bakinta na rawa wajen cewa Ammi unguwa ta ce shine ta biyo don ta gaishe su. Ammi ko ta ce ta kyauta, don ko kaɗan ba san za ta zo ba. Ko a yanzu magana gadon da za a ƙara wa mami suke, saboda an je an mata jere a ɗakuna biyu. Still akwai extra ɗaki ɗaya da yake buƙatar gado. Hamud ko da yi wa mami magana da ido, ya fara magana yana, "Mami, ki san Allah, yau ba zan ɗaga miki ƙafa ba. Sai kin faɗa min wace ce ta ce miki Abdul ɗan iska ne." Ya miƙe tare da fara ƙoƙarin cire bel ɗin jikinsa. Mami ko ta baya tsorace. Mahaifin Hamud da duk takaicin draman nan da suke saka shi buga tsaki. Dan shi so ya kawai a nuna wa Ahmad an san ita ce ta faɗa wa Mami. Amma Ami ta dage so take ta kama ta a hannu. Ami ko cewa take, ai wallahi da kuwa ne bata yi ba. Kamar ta dukan tsiya. Bari ma na tashi na ɗauko ma dorina, bel ɗin nan ba zai shige ta ba. Amma ta cikin tashin hankali ta ɗago tana kallon Mami da ke yarfa hannuwa. Tana zan faɗa, zan faɗa yayi haƙuri, kai haƙuri zan faɗa. Amma da ta ji kamar numfashinta zai ɗauke, ta miƙe tsaye cikin tashin hankali tana girgiza wa Mami kai. Hamud ku ya ɗaga bel ɗin sama yana, ina jinki. Mami ɗagowa ta suka haɗa ido da Amatan da ke girgiza mata kai, har lokacin tana, an ta Amatu ki haƙuri. Ba zan iya ci gaba da ɓoyewa ba tunda har ba ƙarya kika yi wa yaya Abdul ba. Dan a gani na haka kawai ba za ki zo ki masa shara don ba kya so na aure shi ba. Yaya Hamud, Anta Amatu ce ta ce min Abdul ɗan iska ne ɗan shaye-shaye. Ita ce ta bani shawara akan kan na aure shi. Amatu zubewa ta yi saboda rawar da ƙafafun da suke yi. Inda Ami ta miƙe tsaye tana, Mami, wace Amatin kike magana? Anta Amatu da yayi yaya Hamud. Amatu ji take yi da ma tana da yadda za ta ɓace daga falon. Tunda take da kanta bata iya ɗagowa ba, sai kirjinta kawai da ke bugu. Ƙarshen jin kunya kam ta ji shi. Yau ga ta a gaban surukanta. Sun gano ita ce ta ba wa mami shawara akan kar ta aure Abdul. Muryar Ammi kawai ke tashi a falon tana, Amatu, dama kishi kika ce mami kar ta aure Abdul ɗan iska ne? Amatu me baki na san kika kin hana auren mami da Abdul? Mugunta kenan ko me? Ke kina ɗakin mijinki amma ba kiya so mami ta yi aure? Ya za ta so mami ta auri tsohon saurayinta da saboda mugun halinta ya fasa aurenta? Abba, yau dai kun tabbatar da wace ce Amatu da nake aure. Amatu muguwa ce, makira. Allah ya san ban san haka take ba da ban soma aurenta ba. Yau da a ce ba mu san daga wani gidan Abdul ya fito ba, da yanzu ta yi silar rusa auren mami. Ni dai har yanzu ban daina mamakin ta ba. Haka kawai da rashin tsoron Allah, ki zo na ki alawa yaran nan shari. Ni dai daga irin maganar da nake ji akan wannan yarinya, a gaskiya ba zan lamunci Amur ya ci gaba da zama da ita ba. Duk wani mugun hali ta haɗa, Amur ya bada takarda kawai don zama da irin ta hatsari ne. Mahaifin Hamud ya ce cikin ɓacin rai tare da barin falon. Amma ta lokacin bata dago ba, kukan ma ta kasa yi. Ammi ko ta ci gaba da magana tana. Dan kawai tsohon saurayinki ne sai ki ce mami ba za ta aure shi ba? Yi wallahi ko wanne ya ce ma haka yake ƙaryatawa zan yi. Ga ƙarya ga munafurci da kiyar shi. Ammi ni fa yau zan sauƙi mata dan ba zan iya ci gaba da zama da ita ba. Sai a lokacin Amatu ta dago irin ta sauke a rini ta zuba akan Ammi dan ta ga me za ta ce da sakin da Amur ya ce zai yi mata. Ga mamakin ta Ammi miƙewa ta nufi ɗaki tana Allah ya kyauta. Hamud da ba a sa ransa Ammi ta ce kare datse duka igiyar auren ba saboda wai kar Allah ya jarabce shi a gaba. Ya ce wa Amatu ta dawo da kallon ta kansa. Ki ji na sake ki saki biyu. Allah ya shirye ki da ganar da ke gaskiya. Idan har baki gyara wannan halin naki ba wallahi wahala za ki sha. Tamkar ya buga mata guduma akai da ƙirji haka ta ji. Jikinta na wani irin rawa, ta nuna kirjinta tana, Hamud, ni ka saka saboda za ka ƙara aure? Hamud, ni za ka wulaƙanta? Wace ce ke da ba zan iya sakin ki ba? Ko da ba aure zan yi ba wallahi sakin ki zan yi, dan baki da halin da zan yi haƙurin zama da ki. Ahmad da kai kawai take yi tana kallon Hamud. So take ta yi magana amma bakinta ya kasa buɗewa don wani irin raɗaɗi take ji a zuciyarta. Ba wacce ta bata mamaki ta kuma tsaya mata a rai ta ji zafinta sama da Ammi. Da Ammi ta dogara shi ya saka ba taɓa kawo Hamud zai sake ta ba.
Sai gashi Ammi na kallo Hamud ya sake ta. Hamud ficewa ya daga falon, inda mami ta tsaya a gabanta tana, "Haba Amadu, yanzu dama duk ƙarya yake yi wa Abdul saboda kar na aure shi? Wani irin mugun hali gare ki haka? A ranar da ya kawo min lefe baki ji kunya da tsoron Allah ba. Baki damu da shirye-shiryen aure na da shi yayi nisa ba. Kika kala masa sharri. Dan kawai kan na aure shi. Ashe ke ce kawai lefe ya fasa auren ki saboda ƙaryar da yake masa? Wani irin mummunan hali ne wannan? Ke a yanzu idan kika yi da ban yi aure ba, me riba ki? Kin yi asara wallahi. Da dai wannan mugun halin naki wallahi gwara Binta so dubu a kanki. A yanzu mun gane irin cutar da kika mata. Duk abin nan kallon ki kawai muke yi, wallahi tun a ranar muka san sharri kika yi wa Abdul. An miji ta hana ni miki magana tuntuni. Dan Allah a yanzu baki ji kunya ta kama ki ba? Ko da yake ba zan yi mamaki ba. Ki da kika damfara kawai ma kika zo kina aibata ta? Tur da halinki. Mugun fatan da kike na kan ne aure. Aure na babu bashi Amadu. Ran Asabar da ya za a daura min aure da Abdul. Yayi Hamud kuma da Bintu. Da muka gano aurenta ne baki so yi, shi ya saka da ta baki kuɗi ki bashi kika riƙe a wajenki. Kin yi asara wallahi, gwara da ya Hamud ya sake ki tafi can da mugun halinki. Sunan mami da Ammi ta kira daga ɗakin ya sa mami zabgawa Amatun da idan ta ya rine kamar jini. Kirjinta na wani irin bugu. Ta nufi ɗakin Ammi. Amatu ko duk maganganun da mami ta mata ya tsaya cak a kanta. Da magana auren Bintu da Hamud zai yi. Kenan Hamud Ammi mahaifin Hamud zuwa mami. Munafurta ta saka kenan? Kenan ma Ammi ce ta ba da goyon bayan sakin da Hamud ya mata. Ta amince ya auro Bintu. Bata san da yadda ta karasa gida ba. Kanta da kirjinta kawai take ji kamar ya tarwatse. Akwatin da ɗaya kawai ta zuba wa kayan da tafi buƙata. Har lokacin ba abin da ke ringin akan ta sama da auren Bintu da Hamud zai yi. Da munafurta ta da Ammi ta yi. A tsakanin Hamud, Ammi da Mami bata san waye fi tsaya mata are take jin zafin sa ba. Auren Bintu kuwa kamar wacce ake cikawa ƙaho, har yanzu haka take ji a zuciyarta. Yanzu akan Bintu Hamud ya sake ta? Yanzu da hakurin nan da yankan da Bintu ta mata a baya da fuskarta da ta ban bai gama warkewa ba. A ƙarshe dai sakin Hamud ya yi akan Bintu. Tamkar wacce ta zare haka ta samu abin hawa, ta ringa maganganu tana nuna ƙirjinta. Akan ita su Ammi za su yi haka? Kallon ta ashe kawai suke? Sai dai mashin ɗin ya ƙara tambayar ta unguwar da ta ce a kai ta, ta faɗa masa a fusace. Ko da suka iso 1000 ta bashi ba tare ta tsaya jiran canji ba. A tsakiyar gidansu ta samu Hajiya Amina a zaune da dilan gwanjo a gabanta, don tana harkar kayan gwanjo sosai. Mutane biyu a zaune da kallo ɗaya kawai ta musu ta gane irin masu zuwa dubawa ne idan an buɗe dila. Da ida Hajiya Amina ta bi ta har ta shige ciki, don iya sallama kawai ta musu, ba wanda ta gaisar a cikinsu. Tana shigewa ta wurgar da akwatin gefe, ta kwanta akan katifar ta ta rintse idanta. Duk maganar da mami ta yi mata ya hau dawo mata kanta. Sosai take jin kirjinta na ƙuna tamkar ta cire ta yar. Shigowar da Hajiya Amina ta yi saka ta buɗe idanta da suka yi mata nauyi. Ya gaji da halinki ya sako ki kenan? Shine tambayar da Hajiya Amina ta jefa mata. Amatu ko ta ce, akan zai aure Binti ya sake ni Hajiya. Kin tuna a ranar da Abdul ya fasa aure na? Irin da da Hamud ya akan sai an ɗaura auren da shi? Ina zaman zama na Hamud ya zo ya aure ni don ya wulaƙanta ni. Sai a lokacin kuka ya zo mata ta rushe da ihun kuka. Inda Hajiya Amina ta fara magana tana, Amatu, Amatu kenan. Mugun halin ki da ban san inda kika samu sa bai jawo miki wannan sakin. Na ƙoƙarin sama da ya zauna da ke bayan abubuwan da kika aikata. Wani namijin ne zai iya zama da mace mai fuska biyu maƙaryaciya da baka isa ka gane inda ta dusa ba? Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da kowa gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 28. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko domin ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.